Babu ma rigima. Zai bi dan ba a ganin ku tare da mutum sai a ɗauka ai faɗa kuke ko wani abu kuke, ka fahimta? Ko kuma in ba ku aiki da mutum sai a tunanin a kawai ai faɗa kuke da mutum ko wani, ba haka ba. Dan kana jarumi ko kana darakta ko kina jaruma, dan producer bai aiki ba shi ke cewa kuna faɗa ba. So amma su 'yan kallon lokacin ba sa gane, sai su ɗauka kawai ai faɗa ne ko rigima ta sa ba a yin aiki ba, kuma haka ba ne ba. Gaskiya abin da 'yan kallo ba su sani ba shine 'yan fim ba suna da haɗin kai. Wato problem ɗin inda yake faruwa shine, yanzu ko bikin mu in ka je baka ganin yadda muke zumunci. Wani ma zaka ga ya fi zumunci da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Wani zaka ga ya fi haɗuwa da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Yanzu a cikin 'yan uwanka in kana harkar fim zaka ga akwai wanda kun kai shekara 1 ma ko shekara 2 ba ku haɗu ba, amma ba kamar a fim ba. Zaka ga in dai ba wai akwai wani takun saƙa ba, zaka ko a wajen biki ko a wani location ko a wajen waye an haɗu. To yawanci ana yin rigingimun, ba wai ba a yi ba. Ana yi, amma dai ba irin yadda 'yan kallo suke tunani. Wani lokacin ma 'yan kallon su suke asasa abin ko su yi tunanin ai rigimar mai mugun zafi ce. Wani abu ko ba wai rigimar ba ta kai yadda ake tunani ba, ko kuma ma babu ma rigimar.
To kai tsaye muna tare da Bashir Maishadda. Barka da zuwa.
To barka dai.
Ka daɗe kana harkar fina-finai. Ya kake kallon ci gaba da harkar fina-finai ta Kannywood ta kawo a yanzu?
To alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato harkar fim ai daga lokacin da ake yin ta zuwa daga baya zuwa ci gaba ta samu sosai. An samu ci gaba kala kala. An samu damammaki kuma abin ya ƙara faɗi, ya ƙara buɗaɗa sosai. Kasancewar shi fina-finai da ake masu dogon zango, za ga yawanci kusan jaruman Kannywood a kashi 100 kusan kashi 90 za ga sun busy suna yin aiki. Wannan producer yana aiki da su, wancan layi, wannan layi, wannan layi, wannan layi. Musamman su wannan shirye-shirye da ake masu dogon zango, za ga kamfanonuwa da yawa suna yin su. Za ga an yi wannan, bayan wata 3 za a fita a yi wannan, za ga ma ana clashing ma jaruman wani lokacin. Jarumi yana cikin wannan aiki, yana cikin wannan aiki, yana cikin wannan aiki. To alhamdulillah an samu busy sosai a cikin masana'antar.
Ya kake kallon nan gaba idan mutum bai da ƙarfin jari idan zai yi aiki a harkar Kannywood?
Gaskiya idan mutum ba shi da jari fim ba zai yi ba, saboda kusan yadda naira ta lalace, da kuɗin da za ka iya kashewa kai fim da su yanzu sai sun linka, sun linka, sun linka, abin ya zama wani iri kamar dai daga sanye da dala ta yi, yadda naira mu ta zama yanzu ba ta da wani daraja. To haka mu ma a production muke cin ƙalubale irin wannan abu. Za ka kuɗi ne da in za ka ba mutum naira 1, kai kanka ma an ce ka ɗauki naira 1 ka ba shi ba zai yi ba, sai dai ka ba shi naira 2 ko naira 3 ko naira 4 wani ma naira 5, irin dai wannan bambanci.
To idan muka duba akwai jarumai da dama kuma ayyukan suna tafiya. To yanzu ya kuke kasancewa wajen yin booking ɗinsu? Ƙila wannan yana kamar yanzu a ce ƙila Abdul Ahmad na da aiki, ƙila Sharif Studio suna da aiki. Yanzu ya kuke kasancewa?
Yawanci ni gaskiya tun ma kafin in samu dama sosai a cikin masana'antar Kano, gaskiya ba jarumi ne ke ban date ba. Ni nake saka date ɗina, in ce zan shooting ɗina rana kaza ga watan kaza. Ni haka nake tsari na tunda na fara kuma gaskiya ba na zuwa in je in samu jarumi ce mishi wai ban date. Amma ina saka date ɗina, misali sai in ce zan san fara aiki 10 ga wata. To zan zaɓi major actors ɗin ko lead actors ɗin ko key actors ɗin, sai in kira su wanda suke da major role a cikin labarin. Zan kira su in ce to wani ina so mu aiki da kai lokaci kaza. To amma ni daga kaza zuwa kaza nake so fara, kai yaushe kake da chance? Wani zai gaya maka okay to daga 10 ga wata ina chance zuwa 15 ga wata. Wani zai gaya maka daga lokaci kaza zuwa lokaci. Saboda wani lokacin manyan kamfanonuwa irin mu muka ce jarumai ne za su saka mana date, abin ba zai yiwu ba saboda suna da nasu commitment ɗin, muna da namu. Wani lokacin kuma suna so su ɗauka, amma kai in ka fara aikin mutum shi kuma yana cikin yana wuce sai ga ya samu damar da zai iya shigo ya maka aikin. Sai ya gani aiki na ina sa jarumai da yawa. Kuma gaskiya ni ban taɓa samun cin karo da nemi jarumi ko zaka ko yana ɗan ko date ɗin da nake son sa baya ba zai samu dama ba. To zaka ko ƙarin kwana 1 ko ƙarin kwana 2 ya samu dama mun ɗora. Wani ma kuma zan kira shi zan ce okay to zan fara aikin nan kaza ga watan kaza, to sai ga an samu ba a samu matsala ba gaskiya.
Ɗazu mun ɗauko wata magana na cewa idan nan gaba in baka da kuɗi isassu ba za ka iya Hausa. Wai yanzu kwalliya tana biyan kuɗin sabulun ta yadda kuke naka kuɗi wajen dawo kuɗin?
A to ai da kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, ba za a dinga ba, tunda to zuwa zaka kana ciwo bashin kuɗin mutane ko kuma zuwa zaka kaje banki su baka ko zuwa zaka sa kanka nema. Duk abin da kaga mutum yana yi yau ya gobe ya ci to yana samun riba. Akwai damammaki da ake da su yanzu musamman akan tallika da ake samu da kuma sponsorship partner da ake zaga akwai manya-manyan kamfanoni da suka yadda wanda da ba a yi Hausa fim kwata-kwata. Da ni na daga cikin mutanen da suka fara kawo irin wannan abin na a nemi kamfanonuwa kafin a yi fim su ba da sponsorship partner da wai dan in ba zan zama na farko ba to ba zan zama na biyu ba wanda suka fara nemo kamfanonuwa su fara yin irin waɗannan abubuwa a cikin masana'antar tun ma ana yin fim kafin ma tsallaka series ni na yi irin waɗannan abubuwa. To gaskiya ina daga cikin wanda suka fara. Ba zan ma ce ban ma san wanda ya riga na fara ba gaskiya, wai nemo kamfani ya sa.
A iya cewa yanzu kun fara cewa ma ana abin da na bature yake pay before service, kuna ma mayar da kuɗin ku kamin Ko kuna kallo inda a kibla kuɗin ku za su
To abin da ke faruwa shine muna rage budget. Wani fim din zaka kafin kai ma ka mai da kuɗi, wani kuma zaka in high budget ne zaka fara rage hanya. Misali, ka rage maybe 60% ko 70% ko 50% na budget ɗinka. To in ka zo kuma tallukan da za a samu da revenue da za a samu a wata da yan abubuwa, sai ka kuɗin ka sun da ka ci riba. Wanda kuma na tabbatar da ba a ci riban nan ba za a dinga. Yanzu kamar ni, kaga komai na fim, ina yin wani business ɗin a gefe, amma major investment na da major inda na fi mai da hankali akai shine harkar fim. So na fi samun kuɗi a nan fiye da komai da nake a
Tun asali duk mai harkar nishaɗi, in dai a Najeriya ne, Lagos ne. A iya cewa yanzu Kannywood ta fara shiga Lagos yadda 'yan Nollywood ke zuwa irin manyan manyan kamfanoni kamar su MTN, su Glo da dai sauransu. Ba a iya cewa Hausa Film ta fara zuwa gurin?
Eh, mun fara zuwa wajen 50%, ban fara zuwa wajen 50% ba. Abin da ke faruwa shine mutanen mu kasan suna da wata damuwa guda ɗaya. Kowa da kamfani yana da irin yanayin tsarin sa, yanayin yadda yake karɓar talla, yanayin yadda yake farashi. Wani shi zai iya zuwa ya je kare da farashin shi, yana ganin ya samu abin da yake so. Wani kuma ba zai iya kare da farashin saboda yana ganin idan ya kare da farashin ba wai kansa kaɗai yayi wa illa ba. Mutane da yawa yayi wa illa. Kamar yanzu ka je karɓi talla kare da price, to mutane da yawa da suke karɓar talla kuma suke karɓa high price, ka kai affected ɗinsu. Kuma kai ma wani lokacin zaka zo kana buƙatar kai irin wannan aikin, sai ka to ka riga ka ba kanka illa. So in dai mun yadda business ɗin muke, mun kuma yadda za mu zauna da kamfanonuwa mu gaya musu capacity ɗin mu, mu gaya musu irin abubuwan da muke yi, gashi tun daga sana'a zahiri.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Daga sana'a zahiri. Duk yan kallon ga sana'a zahiri ana Suna ma tantance cewar kaza kaza.
Suna ma dandance.
So in dai muna cikin wannan abun, muna yi akan tsari, za ga an samu dacewa.
To, babban abin da ake ganin kamar yana kawo muku ƙalubale shine waɗanda ba su da ƙarfin da za su yi fim mai quality irin yadda irin kamar kamfanin ka yake su, kamar irin kana ganin ba sa kawo muku na kasu yadda kasuwar za ta je international?
Ba sa kawo na ƙasa saboda ai dama duk duniya haka take. Dole akwai wanda zai yi, akwai babban kamfani, akwai ƙaramin kamfani. Ko in ka je India akwai, in ka je America akwai, in ka je Nollywood akwai. Kaga kowane kamfani, wannan kamfanin babba ne, wannan kamfanin ƙarami ne. So ya danganta, so ba matsala ba ne ba. So dan suna yin nasu, tunda ai da ƙarami kake zama babba. Wani lokacin kuma in kai ƙarami da ruwa, in ka lura lokacin da muka fara fina-finai, ai ba manya muke ba, ƙananu muke. Da kuma Allah ya zo kan yanzu muke iya yin manya. Su ma ka ɗauka daga sai sun fara da ƙananan sannan za su zo su manya. So ni a wajena ba matsala ba.
To abin da za mu karkare da shi, babban producer Malam Bashir Maishadda, ana ganin cewa kuna da damuwa haɗin kai. Kana ganin ta ina ne kuke da rashin haɗin kai, kuma ta ina yake shafa wannan sana'a ta ku?
Gaskiya abin da 'yan kallo ba su sani ba shine 'yan fim ba suna da haɗin kai. Wato problem ɗin inda yake faruwa shine yanzu ko bikin mu in ka je baka ganin yadda muke zumunci. Wani ma zaka ga ya fi zumunci da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Wani zaka ga ya fi haɗuwa da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Za a cikin 'yan uwanka in kana harkar fim zaka ga akwai wanda kun kai shekara 1 ma ko shekara 2 ba ku haɗu ba, amma ba kamar a fim ba. Zaka ga in dai ba wai akwai wani takun saƙa ba, zaka ko a wajen biki ko a wani location ko a wajen waye an haɗu. To yawanci ana yin rigingimun, ba wai ba a yi ba. Ana yi, amma dai babu irin yadda 'yan kallo suke tunani. Wani lokacin ma 'yan kallon su suke asasa abin ko su yi tunanin ai rigimar mai mugun zafi ce. Wani abu ko ba wai rigimar ba ta kai yadda ake tunani ba, ko kuma ma babu ma rigimar. Maybe dan ba a ganin ku tare da mutum sai a ɗauka ai faɗa kuke ko wani abu kuke, ka fahimta? Ko kuma in ba ku aiki da mutum sai a tunanin a kawai ai faɗa kuke da mutum ko wani, ba haka ba. Dan kana jarumi ko kana darakta ko kina jaruma, dan producer bai aiki ba shi ke cewa kuna faɗa ba. So amma su 'yan kallo wani lokacin ba sa gane, sai su ɗauka kawai ai faɗa ne ko rigima ta sa ba a yin aiki ba, kuma haka ba ne ba.
Malam Bashir, muna godiya.
Na gode.
Yawa.
Allah ya saka.